بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، حبيبنا وحبيب الله العالمين، أبو القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الذين أفضل القدس وطهرهم تطهيرا. يا وسيلة الحسن والخلق الحجة، أيها القائم ومنتظر المهدي يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا وأسرعنا وتوكلنا إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله واشفع لنا عند الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. First of all, we give thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this opportunity to gather here and celebrate the 40th day of our beloved Imam, our beloved leader, supreme leader, whose leadership cannot be compared to any other leader. For example, if you go to the Holy Quran in Surah Yasin, there is a verse that says that بسم الله الرحمن الرحيم، لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Farko ina yi ma kowa godiya kuma ina ma kowa sannu da zuwa da suka halarci wanga zama. Wanga zama ne game da shugabanmu wanda hoton shi ke bayana, wanda kowa ya san da suna Khamenei. Wanga shugaba, shugaba ne da bai da kamanni kuma bai kamantuwa da wasu da suka samu ko suka shugabanci al'umma. Wanga shugaba wani irin shugaba ne? Me ke bambanta shugabancin shi da sauran shugabanni? In aka zo game da shugabanci, yana da mahanga daban-daban da za a yi a kai. Wani na nan shugaba ne da kasa ke nuna iyakacin shugabanninsa. Kamar aka ce the President of Ghana, in ya je Burkina ba a ce mai the President of Burkina, still za a ce mai the President of Ghana. So nan ga the president is still limited by a square meter of land. And anytime he goes out within that square meter, he will only carry the title without the leadership itself. In ya bar kasan shi ya je wani kasa, haka nan suna za a sa mai kamar wanga shugaban Ghana ne. Haka nan duk shekarun da ya yi shugabanci duk suka gama, sha ce wai da wanga shugaba ne, tsohon shugaba. When his leadership ends within the period of 4 years, 8 years, we say what? Former president. Why? Because he's a president within the realm of particular square of land. But if he's a leader, if a leader is a spiritual leader, is a leader of humanity, is a leader who promotes human values. So far as human values doesn't has a border, spirituality doesn't have a border, and humanity doesn't die. We will never have a time to say that now humanity has become valueless. No. Humanity, whether we value it or not, it still maintains its values. So this kind of leader will never die. Irin wannan shugaba bai taba mutuwa. Saboda abin da ya rayu zai kasance yana rayuwa hatta bayan mutuwarsa. Wanga shi ne shugabancin da babanmu da ya zo ya yi Ya zo ya shugabanci mutuntaka, mutunci, tafiyar da alheri, tunani mai kyau, wasar da ilimi. Irin wanga shugaba muka samu a rayuwar. Ya yi shugabanci sama da shekara 30, amma cikin shugabanci bai da bank account da ake cewa kowane wata a yi ta sa mai albashi. Cikin shugabanci bai da motar da yake hawa a ce a'a, ya shugabanci ya samu kuɗi, ya gina gida, ya yi kaza. Ya yi shugabanci sama shekara 30, bai taɓa karɓar albashi ko rana ɗaya ba cewa wanga shi sakamakon shugabanci da ne. Wani zai tambaya, in ya yi shugabanci bai karɓi albashi ba, ya rayuwar shi ya kasance, ya yake rayuwa? Na'am, malami ne, babban malami, ya yi rubuce-rubuce, yana da manya-manyan littattafai inda kowane mutumin da ya zamanto yake buƙatar ilimi, yake neman ilimi, in ya ji sunan wannan littafin a kasuwa zai je ya sayi. Wanda shi ne hanyar da suka bi suka tsara wa kansu rayuwa, da ya kasance da wannan hanya suke rayuwarsu, da wannan hanya kuma suke ciyar da kansu. Irin wannan mutumin da muka wasafta, shekaru sama da 30 ya yi shugabanci, ya yada ilimi, bai ɗauki albashi ba. Cikin shugabanci ya yi sama shekara da 30, har ya zo ya kai shekara 86. Sai wata rana da safe cikin azumi, ya yi azumi yana wurin aikinsa, sai aka kawo over 200 warplanes, sama da 200 jiragen yaƙi, aka zo aka kashe shi. Duk wanda ya fi wanga magana, farkon tambaya da zai yi shi ne, ni laifinsa, ni ya yi? Farko, kawo jiragen yaƙi sama da 200 na nuna muhimmancin wannan mutum. Na biyu, yana nuna cewa waɗanda suka zo suka yi wannan kashin nan suna tsoron shi. In ba ka nan, mutumin da ya samu shekara 86 yana zaune ɗaki shi, in za a kashe shi bai buƙatar wanda jirage da yawa, bai buƙatar wanda bamabamai da yawa. Kuma irin wannan kashin da aka yi a cikin tarihi, kamar yadda Dr. Hussein ya faɗi, Dr. Hussein ya faɗi, ba shi kadai aka yi ma irin wanga kashi ba. Muka koma cikin tarihin Annabi Suleiman, an sa shi cikin wuta, oven, an kunna wuta aka sa shi ana so a ƙonar da shi. Amma bai ƙone ba, me yasa? Saboda tsoron shi ake yi. Tsoro ke bar mutum ya ga kamar ya kamata ya yi wani kashi kashin walakanci, in ya so wani ya ji tsoro, amma ka ga kamar ƙarshen niyyar walakancin nan, she ya zo ya zamanto izza ma wannan mutum. Su a mahangansu, a ganinsu, ana so a yi mai kashin walakanci, amma da suka yi suka kare an yi da na sani, amma saboda shaitan bai da na sani, abin da ya sa kuka shugabanninsu suka zo suka tsaya gaban yan labarai, karya zalla suka yi. Ba ka nan da baban ba, a je a yi bincike littattafai nawa ya rubuta, a je a yi bincike Trump littattafai nawa ya ke da shi. Baban da littattafai nawa ya rubuta, a je a yi bincike Trump abin da Netanyahu littattafai nawa ya ke da shi. Wanga baba ya amfani da lokacin shi cikin yada ilimi da rubuce-rubuce, amma su waɗancan mutane sun yi amfani da shekarunsu yadda za su yi su yi ta aikata makirci. Irin waɗannan mutane babu wani alheri da zai fito ta ɓangaren su ta kuma babu ko kankan, saboda me? Su sun zama sojojin shaitan. Su shaitan ke aikansu, suna mai aiki na dauda, aikin da babu alheri. Kuma inda za a kashe shi ranar nan, ba shi kada ya wuce ya bar lahira ba. In kuka ga an ajiye hotunan ga ya ce wa yaran su kurai sama 150 da wannan ranar aka kashe, hotunan su kenan. In ka yawo ma ka ga ba Suka abin ga aka tattara aka yi hotunan shi duka. Don shi har wa yau wannan tambaya yana nan, menene laifinsu, me suka yi? Mun taru nan mu ba da jawabi cewa ba su da laifi. Mun taru nan mu ba da jawabi cewa irin wannan shugaba bai taɓa mutuwa. Na'am, ba shi tsakaninmu, amma maganganun da ya yi na alheri, littattafai da ya rubuta, almajirai da ya tarbiyyantar, su duka suna rayuwa. Tunanin da ya zo da shi, wannan tunani zai ta samun ci gaba har ranar tashin alkiyama. Don shi mu ma mun zo nan ne mu faɗi ma makiyai kaman mu duka muna tare da baban ga. Yanzu shi ne na'ibin imamu wanda yake a ɓoye, Imamu Zaman. Amma da ya wuce ga, alhamdulillah, kamar yadda ya tarbiyyatar, an samu waɗanda suka zamanto suna da shartuka ƙarfi da za su aza nauyin da ya bari. Waɗannan mutane kuma muna tare da su. Kuma kaɗan da muke da shi za mu iya mu yi, mu gwada makiyai da duk president ya yi wani magana cewa wanga yaki sakankanin karya ne da gaskiya, kuma ba yau ya fara ba, kuma ba kashin baban ga shi zai zamanto ƙarshe wanga yaki ba. Mu duka muna ciki. Duk wanda ya tashi cewa yana neman gyara cikin al'umma, ya san cewa masu neman ɓatanci ɓaci za su sa gaban shi. Ya san cewa yana da yaki da waɗanda ba su son alheri. Don shi muna roƙon Allah, Allah ya karɓi shahadarsu. Waɗanda yara ƙanana da mazlumai ba su yi wani laifi ba aka kashe su, Allah ya sa jinin da aka zubar kar ya zama banza. Waɗannan mutane Allah ya sa azaban shi ya ke su nan da duniya kafin lahira. Mu wanda kuke nan ga kowa ya zo ya goyi baya, ladan da ke ciki, Allah ba kowa ladansa. Yau ranar Juma'a, Allah ya karɓi Juma'a. Bautan da za mu yi, Allah ya sa mu cikin ayyukanmu. Saboda lokaci ya kure, ba za mu mai zancen dogon zance ba, saboda ba ko ya za mu ba shi hanya shi ma ya tofa alheri da bakinsa. Don shi za mu tsaya daga. We really thank everybody for keeping quiet to listen to us. Inshallah, may Allah solve our problems for us. Inshallah, may Allah let the final victory be with us, inshallah. The victory that will lead to the reappearance of our 12th Imam, Imam Mahdi Ajjalallahu Ta'ala Farajahu Sharif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.